Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta ɗauko ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato ɗan wasa Vitinha, a shekara mai zuwa ta 2026. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya ƙare shekara ta 2025 a matsayin ɗan wasan da ya fi yawan zura ƙwallaye a gasar Champions League da kuma gasar La Liga. Sai kuma batu a dangane da kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Xabi Alonso da kuma ɗan wasa Rodrigo. Ɗan wasa Eder Militao yana fatan dawowa fafata wasa kafin nan gasar kofin duniya tare da tawagar ƙasar Brazil. Sai kuma batu a dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta AZ Alkmaar, wato ɗan wasa Casey da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a yunkurinta na ganin cewar ta samo ɗan wasan da zai mai mata gurbin ɗan wasa Toni Kroos, a yanzu ƙungiyar na ci gaba da matsawa wajen ganin ta ɗauki ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wato ɗan wasa Vitinha. Kuma yadda rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Vitinha yana da yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG na cewa idan har aka samu tayi da ya kai euro miliyan 90 akan ɗan wasan, ɗan wasan na da damar da zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Sai kuma batu a dangana da ɗan wasa Kylian Mbappe. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya ƙare wannan shekara ta 2025 a matsayin top scorer a gasar La Liga da kuma gasar Champions League. A gasar La Liga ɗan wasa Kylian Mbappe ya ci ƙwallaye guda 18, sai kuma a gasar Champions League ɗan wasa Kylian Mbappe ya ci ƙwallaye guda 9. Sai kuma batu dangane da kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Xabi Alonso da kuma ɗan wasa Rodrigo. Rahoto ya tabbatar da cewa a yanzu Xabi Alonso ya ɗauki ɗan wasa Rodrigo a matsayin ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma yana ƙoƙarin mayar da ɗan wasa Rodrigo ɗan wasan farawa a kodayaushe a gurbin gaba na gefen dama kenan. Sai kuma batu a dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AZ Alkmaar ta sanar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid cewa lalle lalle idan har tana son ta ɗauki ɗan wasa Casey daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta AZ Alkmaar zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, to fa Real Madrid ta tanadi kuɗi da ya kai euro miliyan 60 akan wannan ɗan wasan. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Militao. Ɗan wasa Militao ya bayyana cewa yana fatan ya dawo taka leda tare da tawagar ƙasar Brazil a gasar kofin duniya na shekara mai zuwa ta 2026, yayin da ya bayyana cewa wannan na daga cikin babban burinsa a sabuwar shekara da zamu shiga, in ji ɗan wasa Militao. Duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ƙare shekara ta 2025 a cikin yanayin da ba haka ake so ba, amma kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta zura ƙwallaye guda ɗaya ɗaya a shekara ta 2025, ƙwallaye guda 142 fiye da ƙwallaye da ta wannan ta zura a shekara ta 2024, ma'ana 2024 kenan. A 2024 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta zura ƙwallaye guda 135, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta zura ƙwallaye guda 142 a wannan shekara ta 2025. Waɗannan su ne labaran namu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin. Allah ya sa mu dace.